Ina Sakina take?
Tana wanka.
Wai ina so miki tambaya. Ke wace irin mutunci? Ya za kina matsayin amarya amma ki ba da haɗin kai a hana mutum amarcin mu? Ya sa ki zama baiwar kishiya?
In kai ka jawo haka, da ka je ka nemi kuɗinka ka zo ka aure ni, da haka bai faru ba.
Da na kuɗinta shi kenan ba zan yi abin da ga dama da kuɗin ba.
Me yasa kake faɗin abin da kai ka sani ni na sani?
Kin sani kamar ya, kina nan aka yi? Ai ba kenan. Kuma dan ta zo ta gaya miki magana shi kenan ni tawo magana kin watsa da ita kenan ta zama ƙarya.
Ahmad, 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 ka zalunci Sakina. Ka yadda ka zalunce ta.
Amarya da ango suna zaune suna shan amarcinsu.
Amarya da ango kuma Ahmad dai da Nabila suna nan dai suna hira.
To.
Sakina, dala ina so ki bani minti ɗaya mu je ɗakin ki za mu yi magana.
Ba zai yiwu ba, sai dai mu yi magana nan idan kana so mu yi.
Ni yanzu abin da ke so in tambaye ki shine shin ban da dama in yi sirri da ke ne ko kuwa?
A yanzu kan baka da shi gaskiya. Kuma ma ba zai yiwu a ce ka kawo yarinya wai mu ware ta mu keɓe mu biyu muna magana ba.
Kai.
Ba zai yiwu ba.
Kai, wannan wace irin masifa ce?
A'a. Au, wannan in ma masifa ce? To in dai masifa ce baka fara ganin komai ba. Bai kamata ka kare tun yanzu ba. Nabila mu je daki da Allah.
Kin ga tsaya, dakata. Tsaya. Zan biya ki kuɗin ki nan da wata 3.
Za ka samu matan ganin da wata 3 kenan.
Yanzu wai dan Allah ba za ki iya min haƙuri ki min lamunin wannan ba?
Kanka ake ji Nabila mu je da Allah.
Haba Sakina. Nabila kar ku yi min haka. Ka taɓe lallai na ɗibo ruwan dafa kaina.
Ka zo an gama abinci.
Ki zo na so magana da ke. Zo ki zauna. Yanzu ke wannan al'amarin na Sakina ba kya ganin akwai lauje cikin naɗi? Ba kya tunanin cewa akwai wani abu na mugunta da kuma makirci a ciki? Matan nan fa ta san cewa ko shekara ɗaya za a yi nan gaba ban da kuɗin da zan iya biyan ta bashin da take bina. Auren na an riga an yi, me ya kamata ta yi? Sai ta haƙura ta banna a hankali sai in biya ta kuɗin nan tunda ta riga ta san cewa ai ba sakin ki zan yi ba. Ko kuwa?
Wallahi ni ma abin yana damuna, amma me yasa ka auro ni da kuɗin ta?
Kin ga idan irin wannan abin ya faru haƙuri ake yi, shi zaman tara kai gada. Na san cewa da ke da ita gaba ɗaya ba ku ji daɗin wannan al'amarin ba, amma zaman tare shine mutum ya saba maka ka yi haƙuri a ci gaba da zamantakewa. Kar fa ki manta yanzu fa sama da sati 2 kenan muna matsayin mata da miji amma ba mu san daɗin zaman aure ba. Yanzu wannan ya dace? Ina fata kin gane.
Har yanzu ba ku gama ba ne?
Magana muke yi da shi.
Magana kuma Nabila?
Da Allah kake zaƙe da yawa kice ina zuwa.
Nabila kenan. Kada ki sake fa ki zauna wannan mutumin ya kitsa miki makirci irin nashi. Ko da ke na san cewa ko ya kitsa miki ma ba zai tasiri a kaina ba, sai dai a kansa zai kare.
Yanzu ba da ma yi magana da matata shi kenan take ce abu ya zama makirci.
Ahmad bari fa na faɗa maka, duk ran da ka sake buɗe bakinka ka kira ta matarka ba tare da ka biya ni kuɗina ba ko wallahi an dinga yin bala'i kenan a cikin gidan nan.
Gaskiya, gaskiya abin nan ya ishe ni, yanzu me abin yi?
Karki damu. Na san abin da zai yi. Kai. Wallahi. Ah.
Ki ce hakin fara cin abincin baki jira mu ba.
Ah, dan ta jiran ku ne kuna can kuna cin soyayya?
Au, wannan hira da muke da shi ne cin soyayya? Ai biki ga soyayya ba tukunna sai ranar da na biya ki kuɗin ki. A ranar zami hayaniya ke da kanki sai kin san muna cikin soyayya ranar.
Ahmad ai hayaniya kaɗan ne. In kun ga dama ku yi kururuwa ma, amma ka tabbatar da cewa kun biya ni kuɗina ne kawai.
Ga Allah zuba mu.
Ka gani? Ai ba mallakin ka bace ita. Kuma ba kai ka biya kuɗin aurenta ba, ba da kuɗin ka ka auro ta ba.
To.
Me yasa ki kullum kike ɓata bakin ki a wannan magana bayan kin sani ni ma na sani?
A'a, to idan ke baki da mantuwa, shi ina tunanin ya fara mantawa, ya zama dole na dinga tuna masa fa.
Na lura dai wasu mutane a duniyan nan ba su iya samun guri ba. Da sun samu guri kuma sai iya inda suka tsaya.
Ai dai kuɗi kuɗi na ne.
Haka ne. Shikenan. Tunda ni an hana ni 'yanci, ni dai na san ai ina da 'yancin da ni kuma zan zuba miki ci ko? Saboda haka gashi nan miki ci.
Na gode.
Ahmad.
Na'am.
Ka gani? Kana ji na?
Ina sauraron ki, ai kunne ne yake ji.
Ka bani kuɗi na.
Zan biya ki, Allah ya hore mu.
Ka ga malam. Ah, dalla ka ban kuɗi na. Ka ban kuɗi na na ce.
Ya saki ta kowar da abincin da nake abin nan, hankalin ki ɗaya kuwa? Sakina, me saki haka ne? Ko dan kin ga na saka miki fuska kina abin da kike dama shi kuma sai ki wuce gona da iri.
To kaka saka mun fuska, ka daure mun fuska, ka ji?
Ko?
Ha?
Kin ga abin da ke ga miki ko? Kin gani?
Kake gaya mata me wai?
Maganar mu ce, ba ruwanki.
Ke kuma ya zuba miki abinci har kika karɓa. Kin ga idan kin daina taya ni ne, ki faɗa min na san cewa ni kaɗai nake kayana.
Kin ga ba daina taya ki ne ba. Ai idan na daina taya ki na tabbatar da cewa wannan kuɗin ba zai biya ki ba.
Ba zai biya ni ba, macuci ne fa azzalumi.
To, ni dai yanzu ina da wata matsala ɗaya. Ina son zan fita unguwa. Ke zan tambaya ko kuma shi zan tambaya?
Ni za ki tambaya, kuma na barki ma ki je ki shirya ki je. Ci ki shirya abinki ki je.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a. Marhaban da zuwa amarya.
Marhabin ya fi daɗi a bakin angwaye.
Gaskiya na ina jiran wannan ranar dabba ƙaramin wahala na sha ba.
Ai ni na fi ka shan wahala kawai darewa ne saboda na san laifin ka ne.
To ake so in yi? Yanzu na ji na ganin sai rasa sarauniyar mata kawai saboda rashin kuɗi.
Sau nawa ka kira Sakina sarauniyar mata?
In ma dai na kira ta, amma wannan karan yanzu ba ke nake kira sarauniyar matan ba.
Kafin lokaci na ya ƙare wata ta shigo ta yi ko?
A'a. Ai daga ke maganar wata ma ya ƙare. Babu zancen wata. Kin gane ai? Kin ga Allah kake bata lokacin da irin wannan zantukan. Tashi mu shiga ɗaki. Ina fata da ki rufe ƙofa.
Ina ni ina rufe ƙofa, ina nan ina zumuɗin ganin ka tuwa ma zai shigo. Ai babu.
Ni ce zan shigo. Yanzu ko a tunaninku ni za ku yi wa wannan taku? Ke a tunaninki za ki munafurce ni ne ban gane ba? In ban da ma ku daƙiƙai ne. Za ku koma gefe guda ku je ku yi magana? Bayan ɗan lokuta ki ce min za ki je anguwa?
Ke Sakina, biki isa ki riƙe min cin kashin da ke garawa saboda kina ganin ina kau da kai in ƙyale ki ba. Zan miki dukan tsiya sannan in fitar da ke daga cikin gidan nan. Wallahi yau ba wanda isa ya hana damo ka kaiwa ga harawa.
Ni za ka da ka Ahmad? To wallahi ko da ka ga bala'in da baka taba ganin irinsa ba wallahi.
To duka ko wallahi kamar na miki na gama ne idan ki fitar daga gidan nan ba.
Wallahi ba zan fita ba. Ba zan fita ba sai na gaya wa duk mutanen anguwan nan. Sai na gaya mutanen anguwan nan halin da ake ciki. Sa'annan kuma na wuce gidan rediyo. Na je na faɗa kowa ya sani. Daga nan na wuce kotu. Na je na kai ƙaranka. Ke kuma na ɗauke ki. Na baki amana, na riƙe ki hannu bibbiyu. Ashe yaudara ta kike yi. Bakin ku ɗaya da munafikin mijinki.
Babu wata amarya da za ta iya zama satin ta biyu bata ji kanta a matsayin amarya ba. Wai dan kawai ta taya uwar gidanta wanda ta hargitsa mata taron bikinta ba zai yiwu ba.
Ai kuwa kamar yadda na hargitsa miki taron biki, haka zan hargitsa gidan nan. Sa'annan na hargitsa anguwan nan gabaki ɗaya. Har yaro da yake goye sai ya san abin da kuka min ba kuma adalci ba.
A garin hargitsa hargitsanki Sai kin je kin hargitso kin tasan min da haukana. Saboda idan haukana ya tashi sai na hargitsa duk wani tarihin haukanki na rayuwanki. Saboda ni tura kaɗan ake min na kai bango. Idan na sake na kai bango, wallahi wallahi akwai babban matsala in gaya miki.
Ok, haka ne? To shikenan, zan tura ki na kai ki jikin bango har sai bangon ya tsage sai daga kalan naki hauka.
Idan kika ga kalan nawa haukan ba zai iya ɗaukan haukanki ko da na minti ɗaya ba, saboda na fi ki.
Ok, to shikenan, bari na tara muku mutanen anguwa.
Ha. To in kin tara sai me? Ki tara al'umman unguwan su zo mana. Kowa ya san sai da aka tara jama'a kafin aka ɗaura mana aure ni da shi. Kowa ya sani ba iskanci muke yi ba.
Amma ai ba a san cewa da kuɗi na aka auro ki ba. Yanzu sai na faɗa wa duniya da kuɗi na aka aure ki.
To menene in duniya ta san cewa da kuɗin ki aka aure ta? Menene? Wace riba za ki ci in kika yi haka?
Mutane za su gane cewa kai azzalimi ne. Sa'annan ko da mutum 10 ne suka tsine maka na ci riba. Yaho!
Me haka? Dan Allah ki haƙuri. Nabila, ki haƙuri ki zo mu je gida mu zauna mu sassanta.
Au, saboda ta yi ihu shi sa ka ji tsoro.
Eh haka. Wannan wata irin masifa ce.
Masifa? Ga masifa nan a tsaye, ai masifa yana tattare da wannan matar taka. Ni ƙoƙari nake nemo maka yanci sannan in nemo kaina yanci a wajenta.
Wani irin yanci? Kina son tara wa mutane jama'a?
Ba gwara jama'an annabin su shigo ba, ai gwara jama'an unguwa su shigo su taimaka su farmar da wannan mahaukaciyar matar taka. Ko da za mu samu sukuni mai zaman aure ni da kai.
Ke a tunaninki idan kuka tara jama'an za ku ci riba ne? Lalle kina wasa da abin da zan iya kisawa. Da sannu zan mai da ku abin kwatance a dinga tsine muku a gari har sai kin da cikin hayyacinki.
Dan Allah, dan annabiki, ni da ke dan halaka fasa.
Kinga a ni bana so. Bana so a ja hankalin jama'a zuwa gidan nan. Ni bana son tiriri. Saboda ki zo mu je a zauna a sasanta.
Kaga malam, sulhu ɗaya ne kawai ka biya ni kuɗi na.
Zan biya ki kuɗin naki idan mun je.
To mu je.
Ku je, ni ina nan babu inda za ni.
Kinga, dan Allah dan annabi ki zo mu tafi. Ba na so ku zo ku rikita min hankali, ku sa hankali na ya fita daga jikina.
Saboda me? Gaya min wani lokaci za mu ɗauka a cikin gidan kafin mu fara zaman aure da kai. Saboda wannan shashashar matar taka to ba zai yiwu ba. Na gaji.
Ni kike kira shashasha? Lalle ko yanzu zaki ga shashanci a cikin gidan nan.
Kinga. Na ce ki bari. Mu je gida mu zauna mu sulhunta. Duk wani abin fa laifin ki ne. Laifin ki ne. Tun ranar farko da kin bari na fitar da ita, na mai da ƙofa na rufe, mutanen unguwa ta zo ta yi ta ihu sun yi gaba da ita. Kin gani wannan aida bai faru ba. Ba ki kika jawo ba? Sai kika sare min gwiwa, kika zo kika bita, kika tafi tare da ita. Duk ba abin da ya jawo wannan abin ba kenan?
A zo a tafi. A zo a tafi.
Mu je.
Shikenan, na ji. Amma na san abin da zan yi, mu je.